CEO Haihutin Health and Executive Women and Children Development Initiative. Zan ɗan tsokaci ne kamar yadda ita 'yar uwata Hajiya Hafsa ta yi magana, issue na mata na rashin haɗin kai da sauransu. To gaskiya gaskiya haka ne, amma some contributing factors kuma ya ta'allaka daga su shugabannin mu mata. Ko a women affairs mun shaida ce da issues wanda for years we have been following, kuma ba a ba mu haɗin kai cewa a zo a zauna a haɗu a kai ƙarshen matsaloli da zai taimaka ma mata da yara. Saboda haka ko haka ina tunanin ma'aikatan ne da ke fama da mata masu shugabancin, to su ma manyan da Allah su gyara. Akwai a lot of NGOs da na sani, because nan da I'm standing na wurin 17 years, kowa ya san fafatukar da na yi, kuma I'm still there, amma still some of the people are not ready to accept. So muna lacking networking da za ki ga in abu ya taso sai irin su Malam Rabi'u, maza I feel free ma da su da yan uwa mata, because I have been going, I have been battling abubuwan da suka yi retire, nobody is ready to accept me as an individual, as a sister na son ci gaba. So kin ga ta nan ma wata rana mutum you feel deteriorated, in ba don kana aiki ne na don Allah ka yi ba, da sai ka ajiye abun nan. To gaskiya ko a Ministry of Women Affairs you have challenges wanda ku kanku ku fara gyarawa wanda za ku yi accommodating kowa. Sannan na biyu, tun lokacin His Excellency mai girma Yarima ake wa'azi a wurin nan, wanda ya kamata by now a ce duk an zama malamai da mahaddatan Alkur'ani. There are some issues wanda na tabi na ce ya kamata akwai methodologies da strategies wanda naka gani ya kamata a ce an canza, amma har yanzu tun abin nan is still almost same thing ake yi wurin wa'azi, kamar yadda shi ma maza preaching. But I have been complaining because na ce kamar yanzu Larabawa ai su malamai sun sani, kuma har yanzu kuna gani ko a Ikra TV kuna gani still ana bin al'adu da kuma tunatarwa na lokacin annabawa ɗin. Ai suna da Larabci, sun san Qur'ani sun mai, amma ana bi ana tunatarwa ana yi. So abin da aka manta da shi yawanci zaka ga a ce yaro ya zama haddacin Alkur'ani, ya iya karatu, so rituals na harkar sallah, ibada aka mai da hankali, but ethics da morals duk ba su, wanda kuma ta nan ne za a samu love da sincerity tsakanin mu junan mu, na mu samu junan mu, mu san cewa eh, ka so makanka abin da za ka so ma dan uwanka ko kuma ka ki. So duk ba wa'annan ababe, kuma tun daga upbringing na foundation level na gidan iyaye ne is true ana lacking wannan, most especially aka yi sa'a da mahaifiya kila ba ta da wannan ilimi, amma in aka sa yaro makaranta ko za ki ga through makaranta da peer group, in ya yi sa'a kuma zai samu canjin rayuwa. Saboda haka abu ne is a process wanda in baka samu a gida ba, a makaranta ko a office, kana iya wani ya jawo ka dalilin haka ka samu. 70 years na yanzu yanzu ne nake murna, nake godewa, ashe abin da nake ba a banza ba, because yanzu different associations suke nema na. Ni yanzu ba nike neman mutane ba, ni na gida ina wahala, amma yanzu youths, I even prefer in intermingling da su wala da yin da wa'annan, because they accepted me, so na zama musu mentor. Zuwa suke suna nema ya za a yi, me za a yi. Kuma if you want to really be a role model and mentor, you have to share your past experience da challenging da duk wani daɗin da kika ji da wahalar da kika yi, sai ki ba na ƙasa. To mu yanzu matsalar da muke samu, ba ma ɗauko na ƙasan mu. Mun kai level na yanzu wasu abubuwan ba za mu samu wannan opportunity ba. Da zarar ka yi 35 40, wani dama da zai zo da zaki an ce an ba da dama, sai ki ga age barrier din, age in ya sa ba za ka samu wannan abun ba. So dole sai muna yi, muna ɗauko yaran mu na ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk hidimar da yake yi baya mantawa da youth, su ne manyan gobe. They are fertile lands, su ne in muka girba, muka sa muka shuka, za mu girba ne mu ga alheri. Saboda haka gaba ɗaya muna neman gyara wa mu din. Su ma malamai gaskiya ya kamata su taimaka mana, da kun san tarihi su Asiya, a lot of abubuwa aka zo ga lokacin suna na Asma bin Fodiyo. So abu ne wanda ya ana yin shi kuma an sani mata na yi, amma sai saboda siyasa ko wani abu sai a ga an sa son rayuwa, ko kuma a'a, wani ba zai faɗi gaskiya ba, kai ya rasa position shi, wanda kuma Allah ya tsara abin da zaka samu zaka samu, abin da ba zaka samu ba duk yadda aka yi ba zai zo maka ba. To amma yanzu an shagala, zuciya ta zama ta yi rauni saboda materialism na al'amuran rayuwa. In muka duba baya iyayenmu da suka yanzu kamar on research cewa shin wa'anda suka ce suka kafa Zamfara ina suke, da za su dawo da sun yi da na sanin ba su ma yi ƙoƙari aka yi Zamfaran ba. Sannan su da suka sa suka tsaya Zamfaran, a 'ya'yansu waye da ke yanzu bisa mulkin? Amma still so ya kamata a duba wannan ƙoƙarin da suka kai ya wuce.
Da suna Sokoto da ba wani zance dan Gusau, dan Mafara, dan gida, haɗe suke, su Baba tunan suwa, duk haɗe suke a wuri ɗaya a matsayin sai mutane gari. Sun wahala an yi wannan abu, an zo an samu Zamfara, maimakon a ce a ci gaba da haɗa kan, a'a, sai kowa sai ya ce a yan wannan wuri kaza ne, yan wuri kaza ne, yan Gusau, yan Gusau ba su da haɗin kai. Wani based on research, da wuya a samu haɗin kan Gusau, because kamar Ansar ne da suka buɗa, Muhajirun wa Ansar. So Gusau ta buɗa wanda kowane yare akwai. So in aka duba shi sa ta zama ta expansion, ta girma, ta ɗaukaka ta akan ci gaba. Ai akwai Bungudu, Bungudu ta riga Zamfara, but ya aka yi suna nan su ɗinke a wuri ɗaya, amma Gusau an ba da dama, shi aka samu railway Kwanta Gora ina da waye waye. So wani zancen haɗaka da mes abin da za a yi na haɗaka shine ku samu people that you have same common ground da mindset da zai sa in za ku yi aiki as a team, sai kaga cikin ikon Allah, Allah ya ba da dama, gradually aka fara, to zai sa a hankali sai a yi reforming abubuwa a gyara. Allah ya sa mu dace.